Duk wani umarni da Allah ya ce a yi, a yi, kawai ka yi ƙoƙari ka bi. Idan Allah ya ce a hana, to ka kauce. Amma kar ka yi tunanin wai za ka saba wa Allah kuma ka yi wata dabara don ka guje wa azabansa. Babu wannan abu. Dan da akwai dabaran da za a guje wa Allah, to da al'umman da suka zo kafin wannan al'umman, to da sun guje wa azaban Allah, amma ba su iya guje masa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Allah ya ce inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Yace ka gaya musu abinda muka ambata musu a cikin wannan sura da kuma abinda muka ambata musu na al'ummomi da muka hallakar. Allah ya ce tunatarwa ce, amma gawa? Liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da tunani, aw alqa sam'a, ko kuma yake ba da sauraronsa, wa huwa shahid, yana halarto da zuciyansa lokacin da ake karanta masa alqur'ani. In har lokacin da ake karanta alqur'ani kana ba da sauraronka don ka fahimta, ka ɗauki wa'azi, to ƙur'ani shirya ne a gare ka. Amma duk sanda ake karanta alƙur'ani kai ƙoƙarin nemo kuskuren da ke ciki yake, kana tunani in aka ce akwai azaba ko akwai halakarwa ba da kai ake yi ba, to ƙur'ani ba zai taɓa zama shiriya a gare ka ba. Kisa mumini duk sanda ya ji umarni na Allah, to tsayawa yake ya caji imaninsa, ya binciki ayyukansa, saboda a tunanin shi Allah da shi yake yi. Amma kuma munafikai suna gani kamar me, ai ba da su ake ba. Duk wata aya da Allah ya saukar, wannan ba mu ba ne. Shi yasa Allah ya ce inna fi dhalika lidhikra. Duk abin da muka ambata a cikin wannan sura na tunatarwa da wa'azi, to tunatarwa ne, amma ga wanda yake da zuciya, zuciya mai amfani wanda take tuna masa Allah, ko kuma yake ba da sauraronsa lokacin da ake karanta masa alƙur'ani. Mutane da yawa a yau, idan za a karanta musu maganan Allah ba sa iya zama, amma za su iya zama awanni da yawa su saurari labaran duniya. Wani in yana zaune a gaban talabijin nashi a gida, zai kalli network news ƙarfe 9, idan an gama ya juya ya kalli channels, in an gama akwai news, haka duk ya san su, zai bi su kaf sai ya kalla, ba wanda yake tsallake mishi kullum. Amma kuma inda by mistake ƙoƙarin ya canza channel zuwa wani channel, sai ya shiga channel ɗin da ake karanta Qur'ani ko tafsiri, nan da nan za ka ga ya ja da shi, saboda yana gani kamar wannan ba damuwansu ba ne, su damuwansu su ji me yake faruwa a duniya. To wannan me zai amfanar da kai? Dan Allah yau in ka ji abu kaza ya faru a duniya, ya faru a kaza, zai amfana, zai cutar da kai dan baka sani ba? Ba zai cutar da kai ba. Amma kuma zai cutar da kai idan baka san me Allah da manzonsa suka ce ba. Zai cutar da kai a duniya, ya cutar da kai a lahira. Mutane da yawa ma ba su san ana wani network news ba, kuma lafiyarsu kalau, suna tafiyar da rayuwarsu, kuma ba abin da yake cutar da su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kar ya samu a cikin waɗanda ba sa amfani da zukatansu wajen sauraron umarnin Alƙur'ani. Shi yasa aka samu ɗaya daga cikin magabata yake cewa zuciya iri biyu ne, shine Yahya ibn Mu'adh yake cewa alqalbu qalbani, qalbun muhtashshun bi ashghali dunya hatta idha hadara amrun min umuri al-akhirati lam yadri ma yasna, wa qalbun qad ihtashsha bi ahwali al-akhirah hatta idha hadara amrun min umuri dunya lam yadri ma yasna li dhahabi qalbihi fil akhirah. Yace zuciya iri biyu ne. Akwai zuciyar da gaba ɗaya ta shagala da duniya, idan ana mata maganar lahira ma gaba ɗaya ba ta iya halarto abin da zai faru, tana gani kamar ba da ita ba ne. Sannan zuciya ta biyu ita ce wanda ta shagala da lahira, ita kuma duk rikicin duniya baya cutar da ita. Kowane hayaniya ya zo, za ka samu wannan zuciyar ita baya damunta. Amma zuciyar da ta shagala da duniya, daga wani abu na duniyan ya sa yana gani kamar matsala ne, to hankalin shi zai tashi. Da an ce mishi inflation ya zo, da an ce mishi rayuwa ya ta tsada, to gaba ɗaya zai rikice, saboda lissafinsa gaba ɗaya duniya ne.
Amma mutumin da lissafinsa lahira ne, don wani abu na duniya ya lalace mishi, to gaba ɗaya baya damunsa, saboda ya san Allah ne a gabansa. Shi yasa ya ce zuciya iri biyu ne. Da haka ko da yaushe ka yi ƙoƙari ya zama zuciyanka ita ce ta biyun, ba ta farkon ba. Dan ta farkon ta fi kama da zuciyan Yahudawa, wanda Allah ya sifanta su ya ce ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Sun san duniya ciki da wajenta, amma ana zuwa babin lahira su kuma ɗif ne, ba su san komai ba. To kar ya zama zuciyanka irin ta Yahudu ce, ya zama zuciyanka irin ta manyan bayan Allah ne, lissafin su gaba ɗaya lahira ne ba duniya ba. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin.